Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi dai ne ya ayyana a ranar 12 ga watan Yuni na kowace shekara a matsayin ranar demokuraɗiyya a Najeriya, a maimakon ranar 29 ga watan Mayun kowace shekara da a da a baya ake gudanar da bikin wannan rana domin karrama tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin tutar rusasshen jam'iyyar SDP, marigayi MKO Abiola. Duk da cewar ba a gudanar da wani biki na musamman don zagayowar wannan rana ba a jihar Zamfara, mazauna Gusau, babban birnin jiha, a ƙarara suna cikin ɗokin wannan rana, kasancewar da daman su sun gudanar da ranar hutu da gwamnatin tarayya ta keɓe don zagayowar wannan ranar. Wasu dangogon mazauna garin da suka zanta da manema labaran NTA sun bayyana ƙwarin gwiwar cewar tsarin mulkin demokuraɗiyya ya samu gindin zama a Najeriya, duk kuwa da ƙalubalen da ake fuskanta ta ɓangarora daban-daban.
Inganta wasu abubuwa a Najeriya, ba duka ba, abin da ya shahi ɓangaren ilimi, abin da ya shahi hanyoyi, abin da ya shahi asibitota da makarantu, kana iya cewa an ƙari an same su, ba za ka kwatanta su da yadda suke a shekara ta 1999 ba. But amma kuma a wurin da muke yanzu, ci gaban da aka samu bai wadatar ba.
Dama ce da mutane za su zaɓi shugabannin da za su wakilce su tun daga sama har ƙasa domin kawo musu ci gaba mai amfani da suke fata a cikin wannan ƙasa tamu.
Nasarorin da za an ka samu, gaskiya mun samu ci gaba dai bakin gwargwado.
In kana maganar dimokuraɗiyya ko romon dimokuraɗiyya, ana maganar wutar lantarki, ana maganar tsaro, ana maganar lahiya, ana maganar ruwan sha, ana maganar hanyoyi, ana maganar arziki ya wadata a tsakanin mutane. Dukkan waɗannan nau'o'an na ci gaba waɗanda da su ake auna nasarar dimokuraɗiyyar mu a Najeriya, gaskiya ba mu ci gaba ba, mun dai ci baya.
Mutanen musamman sun bayyana matsalar tsaro, cin hanci da rashawa da kuma matsalar tattalin arziki a matsayin manyan ƙalubale da suka yi wa tsarin demokuraɗiyyar ƙasar nan katutu a cikin shekaru 24 da suka gabata. Matsalolin da suka ce ya kamata gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi da gaske don shawo kansu.
Gaskiya ya kamata a ce an wuce nan. Illa dai wannan insecurity ɗin shi ya ƙara daƙushe mu game da waɗannan lamura. So amma dai muna dai addu'a wannan sabuwar shekarar da wannan sabuwar gwamnati da ta hau tun daga sama har zuwa jiha, to Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu ci gaba fiye da ga Indian.
To mu dai muna so mu Allah ya ba mu zaman lahiya, mu yi noma kuma mu samu zaman lahiya, mu koma gidajen mu zauna lahiya.
Sannan matsalar tattalin arziki shi kan shi ne abu ne wanda muna buƙatar kulawa sosai da ya ga cewa an kula da shi, an samar ma mutane abun yi da za su dogaro da ƙafafuwansu domin ci gaba.
Ya zama wajibi gare mu mu zaɓi mutane a mataki na shugaban ƙasa, a mataki na gwamna, a mataki na sanatoci da 'yan majalisa na tarayya da 'yan majalisa na jihohi da ciyamomi na local government, a gyara tsarin, a jagorantar da mutane na gari ba.
Ake in ka kalli ƙasashen da suke demokradiyyar nan ba suka fara ta ba, wasu sun ta shekara 200, shekara 300, amma Najeriya shine zango mafi tsawo da aka samu a cikin tsawon shekara 24. So nan gaba kaɗan abubuwa za su ci gaba da canjawa, tsarin zai ci gaba da ingantuwa, mutane za su ci gaba da rungumar tsarin ta yadda za su ce nan gaba kaɗan za su ce eh, Allah san barka.
Mutanen musamman ma sun jaddada buƙatar da ke akwai ga sabuwar gwamnati a kowane mataki da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen mai da hankali ka'in da na'in a shawo kan matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara da ma wasu ɓangarorin ƙasar nan. Jamilu Ibrahim Gusau.